لمن في الخلق يعطي ويمنع، وأكرمهم نفسا وعلما وآدابا واتقا واخشوا، فقد كان عين الهلك فهما مفاهما، وذو هيبة والمشي في تكلم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد، ‘yan uwa masu albarka wanda muke gabatar da karatu a wannan makaranta ta mai albarka duk ranar Juma'a a cikin littafin nan mai daraja Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, wanda Maulan Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta da kansa domin sanin addinin musulunci da abin da ya shafi sallah da abin da ya shafi ibadu da abin da ya shafi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yin riko da sunna ta gaskiya wanda cikinta babu wani kokonto, babu wani wato tashawubi ko cuɗanya da wani abu wanda yake na son zuciya. Alal haƙiƙa masu biye da mu kamar yadda suka sani, a wannan rana mai girma muna gabatar da wannan karatu a shafin Sarki Zaki. Sannan kuma 'yan uwa wanda suke ƙoƙari don Allah suna ƙoƙari su ɗauka, sukan yada a WhatsApp, sukan cire audio da shauransu. Wasu daga cikin kuma 'yan uwa sukan saka a YouTube da shauransu saboda mutane wanda suke nema. To wannan littafi musamman dukkanin musulmi littafi ne da ya cancanta ko ya wajaba musulmi ya nemi saninsa, domin bai kamata a ce musulmi bai san addininsa ba. Mafi girma a addinin shi ne sallah, amma mutum ya zama bai san shi ba, lallai wannan babban matsala ce ga musuluncin mutum matuƙar bai gabatar da sallarsa yadda ya kamata ba. To da mu shiga littafin kai tsaye. Kamar yadda muka sani, muna shafi na 11, muna nan a alfasulul awwal wanda Shehu ya yi mana bayani a cikin albabul awwal, kuma wanda yake mana magana akan yin riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. To wannan babi mun koro bayani daga cikin wasu daga cikin sahabbai wanda suke da ƙoƙarin bin sunnan manzo Allah sallama, wanda a cikin mun kawo irin su Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab, wanda kowa ya san wane ne Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, wanda sahabi ne dan Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda. An faɗi khususiyarsa, an faɗi falalansa, wanda duka wa'innan abubuwa ne wanda ya cancanta mu sani. To dukkanin sahabbai mun ji irin yadda suke bin sunnan manzan Allah da kuma yadda suke ƙoƙari wajen tsayawa akan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sunnan annabi a wajensu shine koyi da annabi, wanda wannan koyi da annabin shine yayi karanci a yanzu, sai da awa na sunan sunna ya yawaita a cikin musulmi. To a nan Shehu yana so ya yi mana bayani akan yanda wato sahabbai da yawansu suke barin maganganun junansu ko maganganun manyansu ko maganganun iyayensu idan ga maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kafa mana hujja da irin al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, da irin Sayyidina Umar da Sayyidatuna Aisha da sauran sahabbai da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. To bayan Shehu ya kawo maganganunsu daga cikin littafin da ya kawo na Iqazul Wasnan da Bughyatul Maqasid, sai Shehu yake cewa qultu, nace, walakin al-a'imma al-muqalladin, lallai al-a'imma shugabanni, al-muqalladina wanda su ma ake yin takalidin su, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa da shauransu da wasunsu wanda suka inganta daga cikin jagorori na Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce su din ma da ake yin takalidin su, wa'innan din radu bi zalika, dukkaninsu sun yarda da cewa a sake maganar kowa a kama ta annabi in ta inganta sallallahu alaihi wa sallama. Fa kulluhum, dukkaninsu, Tabarra'a nassan, sun kuɓuta nassi karara, sun kuɓuta daga suke nuna wa mabiyinsu ya tsaya ya bar su ya kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Min kulli ma khalafa sunnata min mazhabihi. Sun kace idan har a mazhabanmu aka samu wani abin da ya saba da sunnan Annabi Muhammadu, to muna ba ku umarni da wannan abin da yake na mazhabanmu ku kama sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, domin shine aula a riƙe fiye da dukkanin komai. To sai ya zamo yau mun sake ainihin maganganun su wa'innan jagororin, su abin da suke ce mana idan har kaga abu na sunna ya inganta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kada ka yadda ka sake sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don ka ɗauki maganan wani jagora. Yau ba ma shehunai ba, ba a yimma ba ma ana maganar su al-Imam Malik, al-Imam a yau ƙananun mutane ne masu unguwa a ilimi, mai unguwa a ilimi, mimbarin masallaci kaza mutum zai hau in ya ga mas'ala gashi nan ya inganta daga Annabi Muhammad sallama, amma domin wanda yake bai tare da shi sai condemning din wannan ilimin, ya condemning din wannan wato falala na sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma haka ba ƙaramin laifi ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya hana mu, manzo Allah sallama kuma ya umarce mu da mu riko da sunnansa ne, mu riko da maganganunsa sallallahu alaihi wasallam. Yace fa fi Bughyatul Maqasid, a cikin littafin nan mai suna Bughyatul Maqasid, ba da kalamin bayan wani magana da shi mai littafin yayi naklan an Ibn al-Qayyim, Shehu ya ce akwai maganan da aka ciro daga Al-Hafiz Ibn al-Qayyim, ma nasuhu, ga nassin maganar. Anan abin da nake so in nuna wa ƴan uwa, mu duba Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauki a magana na Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ɗaya ne daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda yake mashhuri ne, an san sa, marubucin littattafai irin su Jala'ul Afham fi Salati ala Sayyidil Anam, irin su Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, irin su Al-Madarij as-Salikin bayna manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. An san dukkanin almajiran Ibn Taymiyyah al-Harrani, babu wani almajirinsa fiye da Al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda har ana cewa yana masa biyayya fiye da takalminsa. Ashe anan idan muka duba shehunmu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim, ba karatu ne ake so a maka na ta'assubanci ba, a'a, karka ce wannan ana karatu ne mai yan dariƙa ko ana karatu ne mai wasu su, a'a, ana karatu ne wa duniyar musulunci. Menene abin da ya inganta? Shin abin da ka faɗa na tare da daidai? Mu a ɗariƙan Tijjaniya ba a koya mana ta'assubanci ba. Abin da a koya mana shine duk abin da zai amfanar da kai ko kuma abin yayi daidai da maganar manzan Allah, ɗauki wannan abin da ya daidai da maganar manzan Allah zai amfane ka, domin Annabi sallama aka turo maka. A shaida a ce shi ɗan zai faɗi gaskiya, ba abin mamaki ba ne idan an faɗi gaskiya a bakinsa. Wannan shine aqidan jagororinmu da irin adalcinsu. Mu duba yana bayani ya kawo maganan Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, duk da cewa Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai abin da ya buya wa idan mutane, wanda insha Allah in mun samu lokaci za mu yi ƙoƙari mu bayyana wa duniya wannan, mu khassase shi. Dukkanin jagororin da ake faɗi na Wahabiyawa a yau, ko kuma wanda ake faɗin su da sunan ko irin su Ibn Taymiyyah al-Harrani, su Al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya, su Al-Mizzi, su Al-Imam Az-Zahabi Al-Hafiz da sauransu, wa'annan mutanen ba fa wahabiyanci suke irin na yanzu ba. Da yawansu suna da awan cewa su sufaye ne, har suka bar duniya suna da awan cewa su sufaye ne, ba su wahabiyawa ba ne, ba su yan izala ba ne, ba su taimiyawa ba ne ba. To sai haka idan mun ga irin wa'annan, kamata yan uwa mu rage zafin aƙida, mu rage wato gaba a cikin zuciyarmu, mu ɗauki abin da yake mai muhimmanci. Karka ce wai ga gaskiya. Yanzu nan muna karanta littafin Maulana Ibrahim, hadisai ake karanto mana, maganganun malamai ake kawa, amma wani abin da zai ce kawai ana karanta littafin biɗa, an rubuta sunan Allah ka ce biɗa, sunan Annabi ka ce biɗa, ran kiyama an tambaye ka sai ka rasa waye ne zai kare ka. Allah ya kiyaye mu. To anan Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Shehu radiyallahu anhu, ya ɗauko maganansa, ma nasuhu, yace ga nassinsa, nassin abin da ke littafin ɗan kawo shi. Qala Shafi'i, sai ya kawo maganan shi Al-Hafiz ɗin daga waye ɗauko? Daga al-Imam Shafi'i ne. Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi nakalin magana daga al-Imam Shafi'i, Shehu radiyallahu anhu yayi nakalin magana daga bakinsa rahimahullahu. Ajma'a an-nasu, duk mutane sun yi ijma'i ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anan annasu ana nufin ulama ul hadith da kuma ayyimma na al-mazahif da shauransu.
Malamai suna tabbatar da cewa mutane dukkaninsu sun yi ijma'i. Me ijma'i? Ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah, duk wanda sunnan Annabi Muhammadu ta bayyana masa karara, lam yakul lahu an yada hali qawli ahadin, bai da hanya, bai da dalili da zai bar maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya ɗauki maganan wani mutumi. Ga Annabi sallama ya faɗa, wani mutumi yayi magana, ka sake maganan manzon Allah ka ɗauko maganan wannan mutumin, to ka ran kiyama wannan mutumin zai barranta da kai, domin shi in akan kuskure yayi dama ya nemi tuban Allah, kai kuma da gangan kai, domin ka ga maganan Annabi Muhammadu kuru-kuru. Bari mu ji bayani. Wa min haza, al-Imam Shafi'i yake cewa saboda wannan ne tabayyana al-farqu bayna al-hukm al-munazzali al-wajib al-ittiba', muka samu bambanci tsakanin hukunci wanda yake al-munazzal, wanda aka saukar da shi, alwajib al-ittiba, wanda wajibi ne a bi shi, hukunci wajibi da ya zama wajibi a bi shi, wal hukm al-mu'awwal, da hukunci wanda yake wal hukm al-mu'awwal, da hukunci wanda yake mu'awwali. Ma'ana al-hukm al-munazzal shine al-Qur'ani da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wa ma yantiqu anil hawa, Annabi sallama bai magana akan son zuciya. Wannan alhawa din ba ta kusantan Annabi Muhammadu. Saka duk abin da Annabi ya faɗa wahayi ne, Alqur'ani, hadisi, dukkanin su wahayi ne daga Allah kai tsaye, ba ja a ciki. Don Allah ya ce ko furci Annabi wahayi ne. Amma a wahayin akwai Qur'ani, akwai hadisi. Hadisi mun yi bayani a karatun da muka yi akan ma'anar sunna da bid'a a wannan shafi, mun yi bayani akan menene sunna da wajaje da shauransu. To amma hadisi yayi jawabi gamsasshe, shine duk abin da manzo Allah sallama ya faɗe shi mun kawo shi a wajen malaman hadisi. To ma'anan da muka bayar na aqwalin nabi sallallahu alaihi wa af'aluhu wa takriratuhu da sifatuhu al-khalqiyya wal khulqiyya da shauransu, wannan qabla al-bi'sa ba da bisa duka sunan su wannan sunnan Annabi Muhammad ne. Bin wannan dole ne, sai wannan abin sai ya zamo wajibi, wanda hukunci ne wajibi. Mu'awwali kuma shine fassaran malamai, malami kaza ya ce na fahimci kaza, malami kaza ya ce na fahimci kaza, wannan al-hukmul mu'awwal ne, hukunci ne wanda aka fassara, ba wai hukunci ba ne wanda yake wajibul ittiba. A'a, menene shi? Wanda allazi ghayatuhu an yakuna jaizal ittiba, matukan iya abin da zaka fahimta a fassaran wani ya halatta ne, in kaga dama ka bi, in ka dama ka bari. Ba wani malami da Allah ya saukar a duniya wanda wai maganansa dole sai an biya, babu wannan mutumin. Iyakan wajibci shine maganan Allah, maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai wanda kuma Allah ya jingina maganan sa ya zama wajibi, ko manzo Allah ya jingina maganan sa ya zama wajibi, misali ijma'in malamai da wani abu makamancin wannan, wannan wajibi ne bin sa, kamar yadda Allah ya tabbatar da shi a Qur'ani. Bi anna al-awwala huwa allazi anzala Allah ala rasulihi. Abu na farko wanda yake wajibul ittiba, hukuncin bin sunnan Annabi da Alqur'ani da hadisi shine wajibul ittiba, dole a bi shi, domin shine Allah ya saukar ala rasuli ga annabinsa, matluwan, wanda aka karanta da wanda ba a karanta ba, idza sahha, idan ya inganta. Ma'ana abinda a nan ake so a gaya maka nan, kamar Shehu ya ba mu hukuncin hadisi sahihi ne daga bayanin al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Hadisin an ce wannan sahihi ne, to bin sa dole ne. Duk da a baya mun yi bayani daga wajen al-Imam Shafi'i, maganin da yake a cikin littafinsa, wanda yake cewa hadisi idan yake sahihi, in hadisi ya zama sahihi, akwai sharuɗa da za a bi wajen inganta shi, sannan wajen aiki da shi, domin ba mu son mu buɗaɗa magana a nan wanda da mu zo gaba, domin mutum wanda bai fahimci karatun ba zai zaci ma Shehu yana warware mazhaba ne. Yasa muka ɗauki mufassara saboda tsoron wasu su zo su faɗa kwarmi kamar yadda wasu suka faɗa kwarmi akan maganar bid'a. To bayanin da Shehu yake yi a nan yana magana akan maganan Allah da maganan Annabi Muhammadu. Saka dole bayani ne za a maka, a ba wa maganan Allah girmansa da maganan manzo Allah, a ba maganan kowane mutum hukuncinsa a musulunci, ba tare da an wato feke shi ba, kuma ba a bar su a tafi su tafi tare ba. To abu na farko, akwai wanda yake wajibul ittiba, shine maganan Allah. Akwai wanda yake jaizul ittiba, shine maganan kowa wanda ba Allah ba, ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi, kuma zama fassara yayi akan maganan Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bi anna al-awwal huwa allazi anzala Allahu ala rasulihi matluwan aw ghayra matluwin iza sahha wa salima min al-mu'arada. Idan maganan ya inganta daga Allah ko ya inganta daga manzo Allah, To wannan ya tashi a maganan wani. Misali yanzu in zo in karanta ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in manzon Allah ya ce idza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu ma riyadul janna, qala hilaqu dhikri. Manzon Allah ya ce idan kun ga dausayin aljanna ku je ku yi kiwo. Menene dausayin aljanna? Wato manzon Allah ya ce kawanya da ayi zobe ana zikiri kamar yadda ake shata na wazifa. Sai ka ce a wannan ina ma umarni ne, a'a ni wannan sai ka ce wannan ba magana na ba ne, ni kawai sako ne na isan maka na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A sai da magana menene maganan da ake nufi? Idza sahha, in ya inganta daga Annabi, wa salima min al mu'arada, sannan ya kuɓuta daga dukkanin mu'arada, ma'ana babu wani hadisi da ya zo ya daki wannan hadisin ko wani aya da ya zo ya bigi wannan fahimtar. Domin da ka iya samun bayani guda ɗaya, hadisi guda ɗaya, kaga wani ma'ana ya zo ya bige shi. Misali mu duba hadisin nan wanda da yawan wasu daga cikin malamai wanda suka bar malamai na fikihu suka nuna su malamai ne, suka hau kujerar malanta, sai ya zama sun afka jeji. Domin da ka ga hadisin nan da yake na ban misali wanda manzo Allah sallallahu yake cewa ruwa mai tsarki ne, ba abin da ya sa shi najasa, alma'u tahurun la yunjisuhu shay'un. Wannan ruwan sai ya zama wasu suka ce ai har da Pepsi, Coca Cola, har da menene, hadisin bi'ir bada'a, suka ce har da Coca Cola, har da mene, komai za a yi alwala da shi. Wanda abin da za mu duba a nan na farko, ai hadisin bai kuɓuta daga mu'arada ba. Akwai hadisai da suka zo daban-daban. Wannan hadisai suna nan da yawa, kamar misali ilimin gaibu wanda Ubangiji sarki ya faɗa la ya'lamu ma fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Qur'ani ne wannan. Allah ce ni kadai na san gaibu. To sai ka ɗauki iya wannan ka tsaya. To ya da yi da sauran kuma ayoyi wanda Allah ke ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada? Ashe abin da ake nufi, idan da ka ɗau ma'ana sai ka samu ma'anan da ya kuɓuta daga dukkanin mu'arada, ba wanda zai kawo maka kuma wani nassi ya ce gashi ne ka ce ni na tsaya wannan, ba haka. Sai ka haɗa suka fahimci mai ma'anar su. Kamar yadda a baya mun yi bayani, za a yi nasku, za a yi tarjihi, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan hanyoyi ne da malamai suke bi. Ashe in kai baka san abu ba, da Allah kai haƙuri ka bar mu wanda suka sani. Su malamai sun yi hukunci, sai mu bi bayanin abin da suka faɗa mana Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To a nan abin da muke ci gaba da shi shine wa hukmuhu alladhi irtadahu li ibadihi wala hukma lahu siwahu. Wannan abin da Allah ya saukar shine abin da Allah ya dawo bayansa, kuma babu wani hukunci da wani ya isa yayi in ba Allah ba, in ba manzon Allah ba. Da Allah da Annabi Muhammadu su kadai suke da daman su yi hukunci a addinin musulunci. Wa anna Thani, abu na biyu wanda yake jaizul ittiba, alqaulul muawwal kenan. Wannan ɗin nan na biyu aqwalul mujtahidin al mukhtalifa, magana ne na al mujtahidin wanda suke su daban-daban, ko kuma wanda al-mukhtalafa wanda suka yi saɓani daban-daban. Wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Wannan magana ne na saɓani ko na wani fahimta. Allati la yajibu ittiba'uha, wanda ba dole ba ne ka bi, ba dole ba ne ka bi. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma babu nasi akai, ba dole ba ne. Zaka iya ɗaukan wanda kaga dama, an ka dama duka ma ka bar su, ba kai ba. Allah ya maka wannan sauƙi. Amma la'alla wanda yayi ya samu katari yana da lada, domin man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid, suna da lada, amma ba dole ba ne ka bi. Abinda muke so mu fahimta a nan kenan. Wala yukaffaru wala yukaffaru wala yufassaqu man khalafaha. Ba yanda za a yi mutum kawai dan na saba da maganar malamin ka ce min kafiri. Wannan yasa masu aqidan kafirta musulmi suka shiga gonan jeji. In da ka ce duk wanda ya magana sabanin na malamin ka kafiri ne, to kowa ma za ka kafirta shi. Malamin malamin ka ma za ka kafirta shi, don malamin ka ya saba da malamin sa, malamin ka ya saba da malamin sa. Wannan yasa idan muka duba littattafai kamar irin su a Sheikh Albani da irin su al-Imam Zahabi, zaka ga irin wannan ta'arud da suka dinga samu tsakaninsu da Ibn Taymiyyah al-Harrani, har ta kai ga ma wani ya kira wani jahili na baya, wanda yanzu inda ce ƙaramin ɗalibi zai faɗa kamana sai a ce to yayi girman kai ko ya ɗaga kansa. Amma za ka ga kamar al-Imam Zahabi ya faɗi magana makamancin wannan kuma raddan ala Ibn Taymiyyah al-Harrani, kamar a shi Albani har kai ta kai ga kusan ya kafirta Ibn Taymiyyah al-Harrani wasu wajaje daban-daban zaka na ganin irin wa'annan. Saboda menene? In dai zaka ce duk wanda ya saba da kai a magana kafiri ne, to zaka yi kafirta kowa. Allah ya kiyaye mu. Abinda muke a nan shine yake cewa fa inna ashabaha lam yaqulu hadha hukmullahi wa rasulihi qat'an. Shehu ya ce duk abin da ka gani magana na ijtihadi, maganan al-Imam Shafi'i ne shi ma yake kawowa. To me maganan shi kansa bai ce maka wannan hukuncin Allah ba ne dole abi, ai bai ce dole ba, bai ce maka wannan hukuncin Allah ba ne dole abi.
Wa hashahum an qawli dhalika, ya ce Allah ya tsare wa'innan ayyimma su al-Imam Malik da ƴan uwansa su zo su ce maka maganan su, su ce maka wannan maganan Allah ne. Allah ya kiyaye. Da mu zo gaba da ka ji maganganun su akai. Shau ya buɗe babi guda akai wanda in Allah da mutum duk wanda ya san wannan littafi a Raf'ul Malam, ina gayyata yan uwa da dama, ba domin wai muna karanta wannan littafi ba, ba kuma domin wai littafin Maulana Shehu Ibrahim ba ne ba. Wannan littafi da yawa wasu daga cikin malaman da wahabiyawa ne ma, daga lokacin da muka fara karanta wannan littafin sun ɗauki wannan littafin sun duba shi. Na saurari muryoyi daban-daban wanda suka zo suna cewa wallahi wannan littafin a fannin bayanin sunnan manzan Allah da bin Annabi Muhammadu ba su ga littafi kamar shi ba. Wannan shaida ce, littafin Shehu Ibrahim ne. Suka ce wannan littafi ne wanda in dai musulmi ne ya waye da wannan littafin, to wallahi har abada da ka tafi addini idan ka awaye. In ka san wannan littafin ba a ma dodorudo ba. Wannan shine sirrin da yasa 'yan faida ba a musu dodorudo, sai da suna ganin komai tar tas kake gani, kana tafiya da toci a idanka, ba sai wani ya haska maka ba. Sai haka wannan littafi ne wanda 'yan uwa ya ɗauki masail ne na musulunci. A matsayinka na musulmi dole sai ka san abin da ke cikin irin wannan littafi, ko a ta wannan littafin ko ta wani hanya daban. Amma in baka sani ba kana cikin ruɗani. Shi yasa ina kiran 'yan uwa musamman 'yan ɗariƙa da kuma musulmi masu son su fahimci addinin musulunci. 'Yan ɗariƙa ina wajabta muku kowa dole ya saya, dole ka je ka saya. Masu sai da wannan littafin insha Allah za su yi ciniki da gobe. Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Musulmai kuma ina kwaɗeta muku ku saya ku ga irin abin da ke ciki. Duk mai son sunnan manzo Allah shi ma wajibin shi ne je saya, saboda ku je ku buɗe ku karanta ku gani. Ba kalman wai ko wani sunan Shehu Tijjani ko Shehu wani, ba wannan ba ne. Abinda ake nuna maka waye ne Annabi Muhammadu, yaya sunnar manzo Allah take, yaya ne yanda zaka kuɓuta daga M419 na addini, yaya ne zaka zama mabiyin Annabi Muhammadu yanda ya cancanta. To a nan ana gaya maka cewa wani kawai ya zo dan ka saba da shi kawai ya dinga ce maka kafiri kafiri, to zai kafirta kowa. Mu je gaba. Yace wa hashahum an qawli dhalik wa qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an nahya anhu. Lalle ya inganta an nahyu anhu, hani daga manzon Allah akan irin wannan takafur ɗin, ka kafirta wannan, kafirta wannan. Manzon Allah ya hana, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala li ahihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ga ma dan uwansa kafiri, to lalle haƙiƙa ɗayan su ta koma kan shi. In dai kai ba kafiri ba ne, cewa kafiri ta koma kan shi. Manzo Allah ya ga mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen sa. Annabi ya fara kawowa, baka ce ba ne kafiri, dan wuta, murtaddi, mushriki, boka, a'udhu billah, kalmomi ne masu muni, dan bid'a, wannan duk kalmomi ne masu muni. Musulmi ko mai saban Allah ne, baka ga mutum yayi zina kace mazinaci ba, domin wallahi da dole musulunci kawai kaga mutum idanka da idanka ga mutum yayi zina, ka gan shi da idanka yayi zina, sai ka zo ka gan shi kace mazinaci. To wallahi duk inda kai komin rantsuwanka sai an zane ka. Da ya je kotu ya ce ya kira ni da mazinaci, abin da za a ce to shikenan, yaya ne ka ce na gan shi, ka ɗau Ƙur'ani ka ce ba mu bukatan ka ɗau Ƙur'ani, ai ba ka gan shi ba, waye da waye a wajen, sai ka kawo mutum huɗu, ai ka cika shaida kenan, mutum ka cika shaida na mutane hudun, sannan ka zamo kana gani yana gani, ku cika wa'innan ku adadin, kowa ya kawo adadin wa'inda ya gani, an gani cul da cul. Wannan fa abu ne zunubi karara wanda mutum yayi. To ina ga abin da i'tikadi a cikin zuciya ne, wanda manzo Allah yana faɗin wato ita wannan zuciya tana nan a cikin zuciya ne, wato komi a taqwa hahuna a cikin zuciya ne. Yaushe ka tsaga ka gani? Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ka tsaga zuciyarsa. Annabi yana ga sahabinsa, shin ka tsaga zuciyansa ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Hal la shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne kaga cewa qalaha ya faɗe ta khaifan don tsoro ne? To yaya za mu yi aikin zahiri ma mutum ya yi zina ka gani, musulunci ya sa amma bulala sai da baka cika sharuɗan wato shaidu ba. Ashe mutum zai iya ma laifin Allah ya yafe masa, wannan bai shafe ka ba, kai ma kana laifi Allah sai ya yafe maka, Allah ka yafe mana. To muna ci gaba da jawabi, yana cewa bara manzo Allah ya fi qaulihi, faɗin manzo Allah sallam, Shehu ya kawo mana hadisi, hadisin sayyidina al-Imam Muslim radiyallahu anhu. Wannan hadisi bari mu ji abin da Shehu yake faɗa. Wa iza hasarta ahla mithrin, Shehu ya ce manzo Allah ya hana kafirtawa, kuma ya hana ka ɗauko magananka ka ce wai hukuncin Allah ne. Ka ɗauko, ba kafirta musulmi fa, ka ɗauko magananka kawai ka ce duk wanda bai yadda da wannan ba kafiri ne saboda hukuncin Allah ne ma, wannan haramun ne a musulunci, haramun ne. Bari mu ji wannan hadisin sharuɗin jihadi, wannan na cikin Sahih Muslim. Shehu ya kawo faɗin sa, fa araduka an taj'ala lahum zimmatallah. Shehu ya ce an manzo Allah ya ce idan ka je ka gari, yana gaya masa sahabinsa ne, an fita sahabi manzo Allah sallallahu yake masa umarni da yanda zai je sharuɗin jihadi. Idan ka je gari a kira su zuwa ga Allah, bayan ka kira su zuwa ga Allah sun amsa imani, to wannan musulmai ne, da kai da su ɗaya kuke, ba wanda ka fi a garin, la'alla ma sun fi ka imani. Sannan ya ce ka gaya musu yadda muhajirai da lansara suke haka kuke. Wannan shar'i na farko da annabi bar kenan. Shi yasa har yau muke kalubalantar mutumin da zai zo gari kawai ka birkiɗa garin, ka kashe ba mace ba namiji, baka kuma ce ma kowa ya musulunta ba in ma kirista ne. Yaya kuma wayanda suna la ilaha illallah ka ce bid'a suke yi? Wannan abu ne wanda yake mai cin rai. Manzon Allah zai ji zafin wannan abin, annabi ba zai alfahari da kai ba. Sahabi ne, annabi na ba shi sharuɗin jihadi, sai ka je. Annabi sallama idan ya je gari yakan kwan a garin ne. Mu duba Sayyid Bukhari, hadisan Sayyidina Anas da sauransu. Manzon Allah sai ya kwan, an yi asbahi, in ya ji ba kiran sallah tukunna sai a sanar da ku da a yake ku, sai an gaya muku. Amma a nan kawai sai ka je ka samu musulmi a cikin masallaci ka saka bom, me ne yan bid'a ne, shikenan kai ka ci banza. Allah ya kiyaye mu. To wa'annan maganganu mu fahimta, duk irin wa'annan abin kaucewa daga barin sunnan Annabi Muhammad ne. Ga annabin yanda yake karantarwa da kansa. Ƴan uwa, in mutum zai koya maka to ya gaya ma daga bakin annabi ga abin da annabi ya ce. Fa araduka an taj'ala lahum zimmatallah. Idan da zaka je ka, annabi ya bashi shar'i na farko, shar'i na biyu da ka je suka ce ba za mu yi imani ba, su ma fa ba ɗaukar makami za ka fara giggilla kan mutane ba. A'a, manzo Allah ya ce ka dakata, ka ce to tunda ba za ku yi imani ba, ku zama kuna ƙarƙashin daular musulunci ta yanda za ku ba mu amana, ku zama arnan amana. Suka ce ba mu yadda ba, shi ma ba za ka ce to ku gilla kansu ba. A'a, manzo Allah sai ce a sake sayar tafiya na uku. Na uku shine sai ka ce to tunda haka ne za ku na biyan gandu, za ku na biyan haraji, a saka musu haraji mai tsada da shauransu. Wannan shine tafiya na uku. To bayan nan tukunna manzo Allah shine sai ce in an haka kuma aka yi a tare su, saboda an ga suna shirin yaƙi, a ƙwace dukiyansu da me da me, saboda kare abin da za su zo su cutar da musulmi. To shine ke cewa idan ka tare mutanen birni sai suka yadda da a tattauna a saka sharuɗa tsakaninsu, fa araduka an taj'ala lahum zimmatallah, suna son su ɗau alƙawari tsakaninka da su a matsayinka na waliyin musulmi, su kuma suna nan da su karɓi amanan musulunci. To me za a yi? Manzo Allah ya ce kada ku sanya fala taj'al lahum zimmatallahi wala zimmata rasulih. Kar ka suka sharuɗa ka ce wannan sharuɗan ai sharuɗan Allah ne da sharuɗan Annabi Muhammadu, duk wanda ya saba. Wannan ba sahabi annabi ke ga masa, sahabi a zamanin annabi kuma dan aikin annabi ne, amma annabi ya ce saƙonka kar ka ce in an saba ai na manzon Allah ne ko na Allah. Me dalili? Bari mu ji abin da manzon Allah yake gaya mana cewa walakin ij'al lahum zimmatak, sharuɗan da ka ba su ko alƙawarin da ka ba su wannan naka ne, ba na Allah ba ne, ba na annabi Muhammadu ba ne ba. Wa zimmata ashabik, kuma wannan alƙawari ne na jama'anka wanda suka yarda, cabinet ɗinka da shauransu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa innakum, ya ce ba ku sani ba, an takhfiru zimmatakum, akan tukhfiru zimmatakum, ku wulaƙanta alƙawarinku, wa zimmata ashabikum, da alƙawarin jama'anku, ahwanu min an tukhfiru zimmatallahi wa zimmata rasulihi. Ya fi muku sauƙi akan ku kafa sharuɗa da alƙawarin Allah kuma ku zo kowa ya yi yanda ya ga dama ya saba. Wannan ya saba da fahimtar addinin musulunci. Ashe in an je ba kawai da ka faɗi magana, ko da kana matsayin wakilin, dan ina karanta tafsirin Alkur'ani, dan wannan siyasa ya saba da ni sai ce wannan kafiri ne, wallahi kafiri ne, he ya saba malamai. Ba haka ake yi ba ɗan uwa. Ai ba Allah ya taba ba Annabi Muhammadu ba, la'alla ma ya fika gaskiya. Ana samun haka, ba daga mutum ya taɓa ka ce kafiri ba ne ba, sai in ya taɓa Allah ko ya taɓa annabi, ko kuma da gangan ka juya maganar mutum, wallahi shikenan ya zagi annabi, ka dawo dan damfara. Irin yadda aka ba mu labari, wani labarin ban dariya da ban takaici da kuma nuna daraja. An ce wata rana a Kano wani ya ɗauki, ya fito da sassafe zai je shi aiki a caɓa, lokacin ana a caɓa babur kenan, ana okada. Sai da suka yi tafiya yana ya rasa wanda zai ɗauka, sai ga police ya fito.
Sai ce dan Allah ina roƙonka ka taimake ni, ka rage min hanya, ka kai ni police. Ya ce wallahi ban da sisi ni ma, so nake ka ba da wani abu gaskiya, dan ni yanzu kuɗin mai ma ban san yadda zan yi ba. Ce dan Allah kai haƙuri, kaga in ban je aiki ba dan iya samun matsala wajen aiki. Ce to hau mu je. Aka ce sai da aka je police station, an je kusa da police station, ana sauka kawai sai dan acaɓan nan, sai police ya sauka, irin ya ce na gode nan, ya duba ya ga bai da number, sai sa hannu ya cire mai ki, ya ce mu shiga station, baka da number. Shi kuma abun ya ɗaga mai hankali, dan Allah kai haƙuri yake. Da ya duba sai ya tuna abun bakin cikin, abun da nake ban daraja a labarin, sai ya ce ya zagi Annabi Muhammadu. Kawai ya fara wanka ma police mari, menene ce ya zagi manzan Allah? Duka kafin a ankara ya ƙwace kiɗinsa ya yi gaba. Aka zo ana ina mai mashin, babu. Police kai bayani, ya ce ai kun ji yanda aka yi. Aka ce to kaga laifinka ne. A nan labarin shi ɗan acaɓa ya yi wasa da manzan Allah tabbas, amma ya nuna ya san kimar Annabi Muhammadu a garin Kano. Ashe in mutum ya taɓa manzan Allah ba zai sha ba. Amma fa yawanci yanzu a da ne, dan yanzu mun samu matsaloli, an samu matsala, mutum zai taɓa manzan Allah, in dai ya tara mutane a gabansa sai ya zagi manzan Allah, ai kabbara ma. Allah ka kiyaye mu. To irin wa'annan abin ya faru, Allah ya kiyaye mu. To daga cikin irin wannan maganganu da muke bayani, manzan Allah yake cewa akan ku saba alƙawarin Allah ya fi sauƙi ku saba alƙawarin junanku. Bara ku ce kawai sun karya alƙawarin mu mu yaƙe su ba, alƙawarin ku ne ba na Allah ba ne da na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace wa idha hasarta ahla mithrin fa araduka an tunzilahum fala tunzilhum ala hukmillah walakin in unzilhum ala hukmika. Idan suka ce to ka saukar da mu, muna son ko wani tattaunawa da za mu zauna majalisi a tattauna a fiye ɗin shi ma ba sharuɗan ba, to kar ka ce wai a'a akan sharuɗan Allah ne, a'a a sharaɗin ka kai kwamandan yaƙi, in ji manzo Allah yake ga sahabinsa. Wannan a filin yaƙi ne, ba ma filin ana maganan karatu ba kawai. Yake cewa manzo Allah ya ce fala tunzilhum ala hukmillah, ba akan hukuncin Allah ba, ba za ka ce Qur'ani ba ne ko hadisi, walakin unzilhum ala hukmika fa innaka la tadri atusibu hukmallahi am la. Manzo Allah ya ce baka sani ba, in ka ce wannan hukuncin Allah ne, ba Allah ba ne ya aiko ka, ni kuma annabi maganin da da su ni ba ni na gaya maka ba, ka sani ka yi daidai ko baka yi daidai ba, in ji Annabi Muhammad da kansa. Wannan yana gaya wa kamandodi wajen ma tsarin yaƙi kenan. To ƴan uwa, yaya muke fahimtar addini a gurgunce da gangan? Ashe malami na bai da iko ya ce duk wanda ya saba da shi kafiri ne, duk wanda ka gana haka wannan ya fita a harkan manzan Allah, ya ɗai kafa harkansa ne, so yake dawo shi ma wani sabon annabi a ɓoye. Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaice shi, kuma al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad nasa da al-Imam Muslim daga sahabin nan Buraida, wanda hadisi ne na sharaɗin jihadi. To a wani riwayan kuma a cikin Sahih Muslim, hadisin Buraida, sai suka ce masa bal qalu ijtahadna, suna cewa mun yi ijtihadin ra'ayuna ra'ayin ijtihadna ra'ayana. Idan sahabbai suka yi ijtihadi suka fahimci wani abu daga hadisin manzo Allah, sai su ce wannan mun yi ijtihadi ne na ra'ayinmu, ma'ana mu muka gani muka ga hakan yafi daidai, ba kawai Allah ne annabi ba ne. Ana saba da kai kace an saba da manzo Allah, ya ce ba haka ba ne. Faman sha'a qabilahu, in ka so ka karɓa ra'ayin sahabbai ma fa kenan, ra'ayin sahabbai. Faman sha'a qabilahu, in ka so ka karɓa, wa man sha'a lam yaqbalhu, wanda ya ga dama ba zai karɓa ba. Walam yalzam ahadun minhum biqawlihi al-umma, wani a cikin sahabbai bai ce wa al'umma dole duk abin da na faɗa haka yake ba ne, babu. Domin a sahabi da ake samu ka faɗa na kai saba da na Annabi Muhammadu, wani manzan Allah, ba dan an kaskanta ka ba, dan kai ma haka kake so, haka sahabban suke so. Mun kawo bayanin Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, wanda an saka maganar su an dauna Annabi Muhammadu, Sayyidatuna Aisha da makamantansu. Kamar yanzu ne a zo ka ce mun Sayyidatuna Aisha ta ce kaza, in gama ga Annabi Muhammad ya ce kaza, in ce maka Annabi Muhammad ya ce kaza, bayan da ka iya da ni na maza Allah za mu ɗauka. In ga maganan Annabi Muhammadu ka ce Sayyidina Umar ya ce, sai a ɗau maganan Annabi Muhammadu a bar nasa. Ashe yan uwa ba wanda ma za a yi maganar sa in ga maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yana cewa haza ra'ayi, in ya fahimci wani abu ya kawo sai ce wannan ra'ayi na ne. Faman ja'a bi khairin minhu qabiltuhu, wanda ya zo da alkhairi ya ga alkhairi ne, ni ma zan karɓe shi. In ka kawo wanda ya fi nawa kai, wa man ja'a bi khairin minhu, wanda ya kawo min wanda ya fi nawa dan karɓa. Walau kana hukmullahi Lama saga li Abi Muhammad wa Abi Yusuf mukhalafatuhu fi. Shehu ya ce da a ce hukuncin Allah ne, da Abu Muhammad da Abu Yusuf su ma da ba za su na saba wa al-Imam Ahmad ibn Imam Abi Hanifa a cikin maganan da yake kawowa ba. Zai iya kawo magana kuma a saba. Wa kadhalika qala Malik, haka al-Imam Malik ya cewa lamma istashara Harun ar-Rashid, lokacin da al-Imam Malik ya rubuta al-Muwatta sai ya kai wa Harun ar-Rashid, da ya duba ya ga littafin, domin al-Imam Malik shine kusan farkon littafin da aka rubuta ta Allah ya saka mata albarka a cikin addinin musulunci. Da ya ga wannan littafin ya ga babu irinta, ita ce farko hadisi, fiqhu da shauransu, sai ya ce masa wannan littafin dan sa ta zama doka, kamar a ce syllabus, irin yadda a yanzu a ce manhaji ne, syllabus ne na addinin musulunci. Ka je ka ɗauko wai muqarrar tauhid, ko kuma ka ɗauko al-usul salasa, ka ɗauko minhajul muslim, shikenan dole kowane musulmi sai ya yarda da fahimtanka. Ya ce irin wannan abin da yanzu Saudi Arabia da ta yi suke yi kai su saka littattafai, wannan su ne muqarrarat wanda dole he musulmi ya yi su. Ya ce da mu saka su a mulkin mu. Bari mu ji me Imam Malik ya ce. Amma kai da ka dinga murna, ai littafi na ne ake karantar muku. Al-Imam Malik ya ce a'a, da matsala. Me matsalar? Fa mana'ahu min zalik, ya ce ban yadda ba, ban yadda ba. In mutum ya je ya ɗauki kuskure na ya riƙe, ran kiyama ni da ka zo ka ƙwace na wajen Allah? Ba za ka ƙwace na wajen Allah ba. Wa qala, ya ce kad tafarraqa ashabu rasulillah, sahabban annabi sun watsu daban-daban daban-daban a wasu garuruwa, fil biladi, gari daban-daban. Wasara inda kulli qaumin min al ahadith ma laysa inda al akharin. A cikin sahabban annabin ma akan samu wani hadisi wanda wani sahabin bai sani ba. La'alla ni almajirin wasu almajiran sahabban ne, ko almajirin wani sahabin ne, na sami ilimi daga gare su, amma akwai wanda ya buya min, yaya zan yi in na zo na ɗauki wannan na bar maganar manzo Allah na sa da shi, wani ɗauka ya daka da ni? Ma laysa inda wa hadha Shafi'i, wannan haka al-Imam Malik yake, saboda tsoron Allah aka yi, dan Allah kuma aka yi. Al-Imam Shafi'i shi kuma ya ce wa hadha Shafi'i, haka al-Imam Shafi'i yanha ashabahu, yana hana sahabbansa an taqlidihi, akan su yi taqlidin sa, wa yusihim, yana musu wasiya. Ma'ana taqlidi shine, shehu zai bayani a nan, ba ma ne bayani da bakina ba. Taqlidi akwai asalin ma'anan taqlidi, wannan ya halatta wajen ɗaukan malamai da gabatar da su akan fahimta. Kai a matsayinka na gurungun ɗuman almajiri ba za ka ce kawai komai kai ka fahimta ba. A'a, malamanka abinda suka fahimta na nassi sai ka girmama wannan fahimtan, la'alla ke tafiya akan wannan, sai da ka yarda da al-Imam Malik, ka yarda da fahimtansa a addini, kuma gashi nan da almajiransa da shauransu. Saka abinda suka fahimtan nan ka karɓa wannan, ko da kai ilimin ka bai kai ba. Shi abinda ake nufi takalidi. Amma a takalidin da al-Imam Shafi'i ya hana shine ga gaskiya karar daga Annabi Muhammadu, hadisi ne an ji ta daga manzon Allah, irin yadda yanzu suke yi. Kawai sai ka ce ai al-Imam Shafi'i na kan kaza, Imam Shafi'i ga manzon Allah an ce maka ya ce kaza. Wayannan ina maka ina tauna fa aya ne, aya ake to tsakuwa ake tauna nan, manyan ne. Yaya za a yi ana maganan Annabi Muhammadu? Ai ba a maganan wani bayan ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in wanda ake maganan shi ma na da madogara a cikin maganar manzon Allah, ai kai kuma maganan Annabi shi ma yake kai, ba maganan jayya ba ne. Kamar yanda yanzu an samu wa'inda su kuma irin wannan maganan suke ɗauka su ce to gashi a nan shehu ma ai ya ce kar a yi mazhaba ko wani ba. A'a, ƴan uwa, mazhabobi dukkanin su hadisai ne, a nan hadisan suke. Duk wanda ya ce ba zai mazhaba ba, ya zo ya zo na ya gani. Tambayoyi kaɗan za mu maka, ko tambayoyi biyar ne, in ka amsa mana shi kenan. Tambayoyi biyar, dole he ka koma maganin malaman mazhaba. Kanta littafin bara karanta bai, ka koma wajen malaman nahu wanda su ba ma addini suke karantarwa ba, larabci suke karantarwa. Ka bar su, ka koma wajen malaman usul, ka koma wajen malaman musalahu, ka koma kaza, ka koma kaza. Yaya da kai wajen fikihun hadisin wanda shine manzo Allah ya faɗe shi, man aradallahu bi khairan yufaqihu fid dini? Yaya za ka yi kace wannan kuma bara kuma wajen malaman da su ne ulul amri na wannan abun ba, kawai kai kaɗai ne zaka fahimce shi? Ƴan uwa, mu yi wato kanmu nasiha, mu sani cewa Allah zai tambaye mu ranar tashin kiyama. Kar mu tura wasu jeji, mu kuma tsaya a bakin gaba. Allah ya kiyaye mu. To a ƙarashin abin da zamu yi saboda lokaci ya zo, wa yusihim bi tarki qawlihi, yana musu wasiya su bar maganansa, idza jaa al hadisu bi khilafihi, matukan ga hadisi ya saba da maganan al-Imam Shafi'i, ya ce ku bar nawa. Wa hadha al-Imam Ahmad, ga al-Imam Ahmad yunkiru ala man kataba fatawihi, yana inkari ma wanda ya rubuta fatawansa, wa dawwana haye wallafa ta, wa yaqulu, ya ce la tuqalliduni, kar ku yi taqallidina, ko kuma la tuqallidni, kar kai kai taqallidina.
Wala tuqallidu fulanan, kar ka yi taqalidin wani, wala tuqallid fulanan wala fulanan, wana ko wana ko wani, wa khudh min haythu akhadhu, ɗauka daga inda suka ɗauka. Intaha. Anan maganan ta ciki. Wannan maganan al-Imam Shafi'i, Shehu ya kawo radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya yi nakalto shi daga Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To a gaban bayanin da mu tashi aka ci gaba da magana akan hakan dai aka ci gaba, wanda insha Allah daga shi da mu gama wannan fasalin, Allah ya ba mu iko. Shehu ya bayani takalidin da ake nufi ba takalidin na mazhaba ba ne ba. Kamar yan sani mun ji daga bakin wasu malaman suna cewa takalidul mazahibi na shirki, cewa maza ba kafirci ne. A'a, Shehu abin da yake magana nan, magana al-Imam Shafi'i, shi ma shehun ya bayani can gaba, ya ce abin da ake nufi takalidin a nan shine mutum ya ga hadisi, at-taqlidul ammi ake nufi, takalidi da makanta, kai ka ga hadisi kuru-kuru sai kai ka tafi ka ce sam wani a haka yake, sam haka al-Imam Malik yake, ya ce sam haka wannan yake, Ibn al-Qasim ya ce, ga kuma maganan Annabi kuru-kuru, bayan al-Imam Malik ya barranta da wannan maganar. Shewa nan yana so ya nuna mana barrantan su ne, domin ya ce ba don su ba da addini ta shiga cikin tagayyara, domin da ba za a yi addinin ba yanda ya kamata ba. Wannan insha Allah mun je za a zo da nassin kowa da bakinsa yana gaya mana yanda ya cancanta mai riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Anan nake ganin zan tsaya, duk da na ga wasu sun yi tambayoyi, wanda insha Allah in Allah ya kai mu sati na gaba za mu amsa tambayan gurgudan fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir Shek Ado Musa daga nan Bauchi State, Najeriya, nake cewa da ku mu huta lafiya.
وابن عمران إذ يلمع البرق يدمع لما تبوان ويقيت سبابة ورقرق دم ساعة لا يتاج تذكر أيام السبا وهي قد مدت ولم يبق إلا لوة وتوجه. سقى الله